Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ilimi shine kashin bayan tafiya kowace al'umma, kuma karatu hanya ce ta zuwa ga ilimi, kamar yadda muka yi magana jiya. Ilimi shine mafi girman samuwa, shine fitilar da take haskaka hankali. Da ilimi ne ake samun daraja. Qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mafi ƙololuwar daraja ilimi ce. Mu duba mu ga a wajen Ubangiji, kasancewarsa al'alim, wanda yake ilimi zatinsa ne, wanda yake ilimi ne shi maras iyaka, ta sanya darajar shi akan kowane abu, sai zamanto babu misalinsa, balantana a sanya cikin lissafi. Shi yana fita daga kirgen kowane abu kai tsaye, saboda shi ba shi da iyaka, shi ne samar da dukkan wata ɗaukaka da daraja. Saboda haka ilimi shi ne mafi ɗaukaka. Da ilimi ne mutane suke fifintar daraja. Da ilimi ne masu me zama masu yana ganin baɗinin abubuwa, yana da ilimi da su, yana da ilimi da cikakkiyar makomarsu. Saboda haka bayan da za a iya saba. Kamar mutum ne da yake da ilimi da bayan gida da fitsari, bai yiwa ya ɗauke su abincin da zai ci. Mu masumai ne daga mu ringa ɗaukar bayan gidanmu da fitsarinmu muna ci muna sha. Masumai ne. Saboda me? Saboda muna da cikakken ilimi da ƙazantarsu, muna da cikakken ilimi da mummunan sakamakonsu, da kasancewarsu ainihin cuta baki ɗaya. Muna da ilimi da mawarinsu, da muninsu, da dattinsu, da dauɗarsu. Saboda haka mu masumai ne daga mai wannan. Da za ka tambaya, shin za mu iya yi? Za mu iya yi. Amma me yasa ba za mu yi ba? Saboda muna da cikakken ilimi da halinsu da sifofinsu da cutarwarsu. Haka ma masumi yake. Masumin mutum da ilimi ne ya fi kowa daraja. Za mu ga cewa shin zai iya yiwa ya saba? Zai iya yiwa. Amma don me yasa ba zai saba ba? Saboda yana da ilimi. Ilimi shine asasin isma. Sannan da wannan ilimin ne hatta da duniya ta kasu gida uku: duniya ta ɗaya, duniya ta biyu, da duniya ta uku. Da ilimi ne ta kasu gidan haka. Wanda ya fi kowa ilimi ya fi kowa ci gaba, ya fi kowa haɓaka, ya fi kowa ɗaukaka. Sai dai ilimin nan, muna da ilimin da yake an samu haƙƙul yaƙin a cikinsa. Wannan shine ilimin da ya zama jini da tsoka. Muna da ilimi wanda yake ainul yaqin, muna da ilimi ilmul yaqin. Da bambanci da wanda yake da ilmul yaqin da teku, shine mutumin da ya san ilimin teku, ya karanta, ba maki ma ya yi googling, ya buga cikin duniyar sararin sadarwa, ya yi bincike mai zurfi kan teku. Sai kuma wanda ya shiga jirgin ruwa, ya shiga cikin teku, ya kewaye tekunan duniya, ga yadda suke. Wannan ya fi wancan, saboda shi bayan ya yi bincike kansu ya kuma shiga jirgi ya kewaye su. Amma wanda ya fi wannan shine wanda shi cikin tekun ya shiga, ya zama diver mai nutsuwa ruwa, ya shiga ko'ina a cikin faɗin duniya na teku, ya ga asrar ɗin da ke ciki. Ilimin na biyu ya fi na farko. Na uku shine ƙarƙashin su. Da wannan ilimin ne ƙasashe, shi yasa ake yaƙin ilimi. Babban abin da zai sa mu fahimci muguwar musibar da take tunkarar ƙasashenmu shine fikiran nan ta 'yan takfir, fikirar ikhwanism da aka cakuɗa ta da wahabism da salafism, salafanci da wahabiyanci haɗa da fikirar ikhwanism, da suka zo da wani tunani wanda Da suka cakuɗa sai suka haifar da wata formula, suka haramta ilimomi, suka ɗau makamai a ƙasashen musulmi, suka haramta dukkan wani ilimi. Idan ka cire ilimin fikihu, ilimin tafsirin Kur'ani, ilimin nahawu da ilimin balaga, to duk wani ilimi a wajensu haramun ne. Ulumul insaniya gaba ɗaya haramun ne. Ilimomin da suke a wajensu masu muhimmanci su ne ulumin nakaliya. To kuma babban haɗarin shine da ya ɗauka wannan shine addinin da manzon Allah ya zo da shi. Manzon Allah ya ce itlabal ilma wala bisin. Shi kuma yana cewa idan kuka samu ilimi daga wani mutum kamar Darwin kun kafirta. Manzon Allah ya san Sin ba musulmi ba ne. Ya ce hikima ta ɓace mumini ko ilimi ya ɓace mumini duk inda ya same shi da ke shi. Ka riki hikima ko da daga kafiri ne. Wace hikima ake nufi? Wane ilimi? Tabbas ba ilimin addini ba ne. Bayan da za a ce mu je mu nemo ilimin addini a China, alhali mun fi sanin addini. Hasali ma ba addinin musulunci suke ba. Bayan da za a ce mu nemi ilimi mu karɓi ilimi ko da kafiri ne. Tabbas wannan ilimi ne wanda yake mai ilimin technology, ilimin fasaha, ilimin kimiyya, ilimin sararin samaniya, ilimin teku. Wanda za mu ƙasashen yammacin duniya da kuma gabas mai nisa irin su Rasha su ne na ɗaya a duniya a wannan ilimomi. Kuma suka yi su aikace kamar yadda yake ilimi muka ce ilmul yaqin yana jawo aiki yaqin. Tunakudin da wannan tunani ya samu shine ya ɗauka ilimomi kadiyya ce imaniya. Don haka akan matsala ɗaya da bai fahimce ta ba zai haramta matsala dubu masu amfani. Sannan tanakud shine wannan bom da bindigogi da makamai da yake amfani da su ilimin technology ya haifar da su. Don me yasa za ka ɗauki natija kai amfani da ita sannan ka haramta ilimin da zai kai ga ci gaba da samar da irin wani? Sau da ƙasashen musulmi suna cikin haɗari. Da yawa ƙasashen musulmi haddanan Najeriya sukan ɗauki mutane masu muhimmanci su ba su aiki muhimmi, alhali suna goyon bayan irin wannan ta'addanci, suna goyon bayan irin waccan fikira ta 'yan takfiriyin, suna goyon bayan wannan rushe ƙasashen musulmi da ake. Kamar yadda na ba da misali ne kwanaki, hankali na ya tashi da na ga hotunan 'yan ta'adda da yawa da suke ƙasashen musulmi, Pakistan, Afghanistan, sauransu, ana daga hotunan su 2001. Abin ya tsorata ni ce to su musulmin da suke Najeriya shin sun fahimci kuwa hadarin da ke ciki? Ya za su idan irin wannan lamarin ya zo a ƙasashen su, sun za su goyi bayan shi? Kaga mutum yana goyon bayan wai mujahidai ne. Ba ma faɗin abin da wasu suka faɗa cewa dukkanin masu cewa suna jihadi a tafarkin Allah yammacin duniya ko kuma wasu mutane suke murɗaka su. Mafi yawanci da ikhlasi suke yi, rashin fahimta ce ta addini, fahimta suke nan da ikhlasi suke, suna ganin daidai ne suke yi. Abin da ke faruwa shine idan aka samu irin wannan tunani, ƙasashen yamma masu kaifin tunani sun san da za su shigo su amfana da shi, su yi kasuwanci na makamai, tattalin arzikin su ya haɓaka, su yi yarjejeniya da wayannan mutane, idan mun ba ku makamai kun kama wuri kaza, ku ne za ku ringa sayan mana da mai. Maslaha ita ce take aiki a nan wajen. Ko kai ne ka ce za ka bi maslaha da ta yammacin duniya daɗi, za ta shirya da kai kuma za ku yi aiki tare. Wannan kuma ba yana nufin ba da ikhlasi kake naka addinin ba. Kowa da ka gani da ikhlasi yake addininsa. Da yawa za ka samu an samu basalafe ko bawahabi yana itikadi, yana cewa dan shi a kuɗi ake bashi shi an ci an mamaki. Ko dan shi ya ga basalafe bawahabi ya ɗauka kuɗi ake bashi yake salafanci wahabiyanci. Akwai ɗaiɗaiku wanda ciwo yake shigar su, ba mamaki zamanto da hadafi suke yi. Wannan kuma shine mutumin da za a ƙware shi da hujjoji, ya san ba kan hujja yake ba kuma ya zauna akan hujjarsa. Wannan babban bawahabi yana da manazarori da suka yi da su Malam Awal Tal'udi kan maudu'in adalcin sahabbai da kan maudu'in auren mutu'a da kan kuma salati, cewa dole manzon Allah da alayensa ake sawa kawai, shine salatin da annabi ya zo da shi. Na'am, sun gyara salati, zaka ji ko salati suke za su ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim.
Duk da wasu kan kara da sahabihi da sauransu, wanda yake baya cikin salatin da manzo ya zo da shi. Domin duk wani abu da aka sa alaye, to ana bakin cikin suke wanta da shi a duniyar musulmi, dole sai an sa wasu mutane daban domin dai kada ya zama ya keɓanta da su. Akwai wannan hasadar da duniyar musulmi take wa Ahlul Bait. Amma batun auren mutu'a fa, batun adalcin dukkan sahabbai fa, wayanda suka sha ƙasa akan wannan matsaloli guda biyu sun ci gaba da riko da su tare sun san cewa an kore su da hujjoji. Mustahili ne ma ka samu al'umma dukkaninta masumiya ko dukkanin su adalai, ba zai yi ba ma. Ga Kur'ani nan a gabanka, al'umma da ta rayu da manzon Allah, ta musulunta gabansa, ta imani da shi, a ciki akwai malami mai kololo ilimi wanda ba kamar sa irin sai na Ali, wanda manzon Allah ya ce saura su koma masa bayansa. Akwai 'yan kasuwa, akwai mutane da suke kuskure daban-daban. Wannan ko har da wasu daga cikin matansa ba wace ce masu miya ce, hasali ma wata ta yi tirafi da kuskurenta yayin da ta yaƙi imamin zamaninta akan hanya, karnuka suka yi mata haushi, ta faɗi cewa lallai kam manzon Allah ya ce za a yi mata haushi, ta hau askar. To wannan society ne fa wanda manzon Allah ya zauna da shi. Manzon Allah zai ba da umarni ya kibi, yayi la'ana ga wanda ya bin umarninsa, kuma a ɗau la'ana ɗin ake yi. So da haka babu wani society zaka ce dukkanin shi adalai ne, ba zai yi ba, mustahili ne. Sannan society bai fi society ba, wannan ma biɗa ce da musulmi suka kirkiro, Allah da manzo ba saukar da ita ba. Shi a karni na manzo Allah sai ya fi karnin da yake bin shi, sannan karnin da yake bin shi, sannan san babu wannan magana. Kowane karni akwai makan, akwai zaman, akwai rijal. Babu rajul da ya fi rajul sai da takawa. A zamanin Annabi Adam yake ko zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa? Idan da kun ce mana karnin manzon Allah ya fi daraja sakamakon samuwar manzon Allah ciki, ma'ana falalar ta manzon Allah ce da alayensa, wannan haka ne. Amma mujarradin falla da lihazin zaman da makan da al'umma baki ɗaya, wannan ba zai yi ba. Tun daga Annabi Adam har dan Adam na ƙarshe da za a haifa, inna akramakum inda Allah atqakum, wanda ya fi kowa takawa shi ya fi a wajen Ubangiji. Ba muhimmi ba ne a haife ka a wani zamani, muhimmi mai kai da ka zo duniya, takawa kai ko inna ma ya taqabbal Allah min almuttaqin. Formuloli da yawa da musulmi suka kirkiro su sun sa sun yi nisa daga ilimin da manzon Allah ya zo musu da shi. A yanzu ya za ka yi tsammani a wannan lokaci da wannan duniya ta musulmi ta haramta ilimi? Duba sakamakon da Pakistan ta fuskanta, shekara nawa za a yi bata farfado ba. Makarantu da a wasu yankunan ana sabon wai karatun boko ne haramun. Duba wannan ya take da suna Somali, shekara nawa za a yi mutanen Somali su farfado? Jahilcin duniyar musulmi. Duba arewacin Najeriya ta gabas, duba Najeriya ta yamma, makarantu nawa ake ɗarɗar aka kulle. Sakamakon yana nufin kenan ilimi zai rauni, wanda daman can jahilci da kidahumanci da sakarci da tsananin rashin imani da tsari ya sa mu baƙaƙen fata muna baya. Duba Najeriya, ana iya rufe makarantun ilimi shekara guda. Ba na manta a Middle East, a jamhuriya, ina magana da wani, ya yi mamakin kwakwalwar mutanenmu, ya za a yi ma a kulle ilimi, makarantun ilimi fa an kulle shekara da. Na ce mishi wata 3, wata 6, kai ana iya ma kai shekara. Abin ya buga mishi tunani, a ce ana iya kulle cibiyoyin ilimi. Ai duk abin da ake a ƙasashe ba a wasa da cibiyar ilimi, shine ruhin al'umma. Allamal insana ma lam ya'lam. Akwai ruwayi da yawa game da ilimi, idan muka ce za mu shiga ciki suna da yawa sosai. Sannan wannan ilimin a sani, ilimi ya haɗa kowane ilimi. Kada mutum ya ɗauka ilimin tafsir kawai. Ana so ka zo malamin dukan ilimi, ka yi taskiya, ka yi hikima. Hikima nazariya ce ko hikima amaliya, dukkaninsu ilimi ne. Al'ilmu ra'asul khairi kullu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa yana cewa ilimi shine asasin alheri dukkaninsa, wal jahlu ra'asul sharri kullu. Ko da ke nan ya sa kullu, kamar abin da ya fi dace zama kullihi, wato rasul khairi kullihi ko rasul sharri kullihi. Idan ya zamanto ilimi shine asasin alkhairi duka, jahilci shine asasin sharri duka.
Kenan al'ummarmu da yawa mun jahilci kawukanmu, wallahi mun jahilci kawukanmu, har a yanda za mu yi tafiya a hanya, har a yanda za mu yi fakin abin hawa. Kullum kawo abin hawa ka ringa hon kenan an tara hanya. Mutane biyu, mutum biyu fa sun haɗu fa za su gaisa, sai su tsaya tsakiyar hanya, wai dole sai wani ya zo ya yi hon su kauce.
Abun mamaki, ɗan sholisho shi ne zai riƙe sanda yake ba masu hankali.
Eh. Eh mana, dan sholisho zai riƙe sanda, sai kun gyara hanya, sai kun gyara daidai, ya daidaita mutane sahu. Eh.
Ai shi ne abun mamaki.
Ƙarshe kenan kullum ne da'iman mutane sai na ga an tara hanya. Ko mutum zai fakin ga hanya fa sai ya fakin. Akwai wata hanya da muke bi kullum mutum ya zo in bai ci sa ba sai Allah ya sa. Wani sai ya sa benci ya turo shi hanyar, wani kuma ya sanya a daidaita sahunsa ko motar sai ya fakin ga wajen da zai fakin, amma inda in ka ratso za ka bi sai ya sa mota a wajen sai ka koma hanya fa. Na sha ba da misalin garuruwan mu ga sunan dai, yankin da yake shekara 20 babu komai, fili ne, daji ne, ka ji kuje ku ga gidaje na ana yi, ana ce mishi awon igiya, ga sunan bila adadin. Mun biyo sabon titin nan da ake yi ƙarshen Ɗorayi, sai nake cewa da wani muna cikin mota, duba dama da hagu har mu hau kan gadon nan ka gani, in ka isa ka ga titi guda ɗaya da mota za ta shiga. Da ya duba babu, sai ɗan wani lungu guda ɗaya da mota tana iya shiga, shi ita ma a waskace. Wannan unguwa ce wata shekara 20 fa babu ita. Don Allah, wace al'umma ce take ranar, wace ƙwaƙwalwa ce, wani irin tunani ne? Ai ko ba komai kwaye hanyoyi, kwaye filin Allah yana da faɗi, kwaye komai da tsari. In ya so mutum ya gida gidansa ko da ba mai kwari ba, amma dai ya san cewa a waje akwai hanya, akwai faɗi. A al'ummar mu makiyar hanya ce, tana tsananin kinta ga hanya, an fi son a tsoke a tsoke ko ina. To wannan misali nake bayarwa, alama ce na tsokakkiyar ƙwaƙwalwa da ake ciki. Wannan kuma wai fa hannun shugabanni yake, su suka zartar da wannan. Gonan gari dole inda za a yi gini sai da sa hannunsa. A ma'aikatar kula da tsarin gari sai da ita za a yi wannan aiki. To haka nan idan ka zo tsaro, haka nan idan ka zo batun lafiya, rashin halaye na gari game da al'amuran lafiya. So da haka ashe kenan muna rayuwar jahilci ne, ashe jahilci ne yake tafi da mu, domin jahilci shine asasin sharri dukkaninsa, jahilci kenan. Saboda haka kada mutum ya ɗauka kamar yadda muka yi nuni abin nan jiya cewa za ka ga mutum ya zama Farfesa ka ɗauke shi malami, a zai iya zama Farfesa amma jahili, saboda wannan ilimin da ya karanta shi bai aiki da shi ba, sunan shi wanda ya karatu amma ba malami ba. Istilahin shari'a ta riƙi ilimi a tare shi akwai aiki da shi, amma ba haka ba sunan shi wanda ya karatu. Qul hal yastawi allazina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Masu tuna su ne masu hankali, wa'inda suka riki fitila ilimi suka sanya ta gaba suka hau kan tsarinta. Wannan shubha da ta zo wani ya ga ga ƙasashen yammacin duniya sun fi mu jin daɗi, ga ƙasashen mun yi imani amma muna shan wahala, ana cin kwakwa, musiba iri-iri. Sai ci to ya haka imani ne asasi, to gashi kuma ka ce eh imani da ilimi shine asasi, amma matsala shine mun ba mu imani da ilimi ba, ba imani da Allah ba. A baki za mu ce mun imani da Allah da harshe, amma wallahi bai je zuci ba. Kana ba mutum amana za ka gani ƙarya, ha'inci, saba alkawari, rashin muhimmantar da komai. Kai ilimin ma ba shi da kima, kuma ilimin ma musamman na sanin Ubangiji da sanin addini. Ranar muna magana da wani ce wasu makarantun sai ranar Laraba ɗan ₦10 da za a ba malami, ₦10, ₦50, in an bayar ta yi yawa a sati, ita masu yaro ya fashi, kuma shi kenan fa za ta dawo ba. Wannan Larabar da ya tafi ta tafi kenan da wannan ₦20, ₦10. Akan yi tam a ba da 300. Subhanallah, wannan da a tam zai ba da 300 akwai ɗansa ilimi? Me ɗauki ilimi?
Ba ana cewa za ka sai shi ban don baka isa ka sai shi ba, amma kimanta shi, darjanta shi, ba shi matsayi. A rana nawa kake sa credit card? Ba maki a kullum zai sa 200, ya sa recharge card a cikin wayarsa na 100 ko 200 a kullum. Kai mukaddara kullum ma na 50 yake sa recharge card in akwai na 50. Amma a wata uku ₦100 ba za ta samu ba domin koyar da ɗanka ilimin addini. Me kuka ɗauki ilimin addini? Rashin imani da ilimi shine ja mana babban ci baya. Za mu iya karatu amma ba mu zama mun ilimi ba. Wannan shine musiba. Zai karatu har ya zama Farfesa, amma yana nan da kalca ɗinsa ta wanda yake rayuwa a bakin titi, yana nan da al'adunsa na rashin tunani da kaifin hankali da basira. Zai ilimin addini amma yana nan da halaye na fi munin mutum, mafi mugun mutum a bayan ƙasa, mafi rashin imanin mutum a bayan ƙasa. Zai ba da fatawa a farwa wasu, zai ba da fatawa a kashe wasu, zai ba da fatawa a yi dukkan irin mafi jinaya mafi girma a bayan ƙasa, zubar da jini. Zai ci ya yi karatun addini duk da orientation da yake samu, tarbiyyar da yake samu muna ce, domin tarbiyya ce ta musuluncin da a gaskiya musulunci ne ban umayi. Shi yasa ba za ka yi mamaki ba ka gama irin wannan malamai da suka karanta umayanci a matsayin musulunci sun kasance miyagu. Wa alaikum salam rahmatullah. Sun kasance masu tsananin mugunta ga ɗan adam, masu tsananin ƙiyayya ga gaban ɗan adam. Ya isa babban misali wannan rushe makarantu. Me ma'anar rushe makarantu? Barazana ga makarantu. Yanzu makarantu ana kulle su, amma ana neman da ana ce a ajiye sojoji, amma ana barazana ana kulle su. Ilimi fa, ya zai wannan al'umma ta ci gaba? Daman ba ta imani da ilimin ba, sai yan kaɗan ne suka imani da ilimi. To kuma sai aka zo aka samu masu yaka ilimin, shi kenan. Alhali farkon abin da aka ce shine ka riƙi wasilar da za ta kai kai zuwa ga ilimi, shine karatu, ikra. Sannan karatun nan ka yi shi da sunan Ubangijinka da ya halitta. Me yasa ya ce wanda ya halitta? Saboda wannan karatun daga kowace halitta ana bukatarsa, daga kowane abu ana son ka ɗau darasi, daga komai da aka samar ana so ka yi ibra. Siru fil ardi fanzuru, qul inzuru ma za fi samawati, qul inzuru. Sai Allah ya amfani da halitta, ya halicci mutum, ya sanar da shi abin da yake amfani da biro da alkalami, ya sanar da shi abin da bai sani ba. In Allah yadda za mu ci gaba zama na gaba, Allah ya kai mu, tare cewa mun kurato kusan muna fuskantar zama mu na ƙarshe. Bayani kan fallar ilimi da kuma yadda yake a society ɗinmu yana da muhimmanci sosai. Mu buɗe tunaninmu, kowannen mai aiki da ilimi ya zamanto ya lizumci aiki da ilimi, ko da saura ba su yi ba, akalla hankali hankali ko za su iya gyarawa. Shi yasa inda aka yi amfani da ilimi, ji an nuna wani waje a Turai gwanin ban sha'awa da ruwa an gyara shi. Sai nake cewa da wani, kaga irin wayannan wajajen da muke cewa kududdufai, su suna mai da su wajen ruwa ne da za a zo a zauna a ɗanyi restaurant a sha iska. Wannan ruwa ɗin iskarsa tana bugowa, akwai yara swimming, wasu su hau kwale-kwale su ɗan yawata. Amma mu aikin mu shi duk inda aka samu wannan maimakon a raya shi ne a cike shi, kuma an cike shi a gidaje gutsul-gutsul da lunguna wanda yake da kyar sai ka yi fakin gefe sannan wata motar ma za ta wuce. Subhanallah, yaushe za mu imani da ilimi? Wallahi mafarki muke mu ci gaba, ba mu taɓa yin imani da ilimi ba har yanzu. Ba mu yadda shi ne asasin rayuwarmu ba. Muna cikin haɗari babba, muna cikin musiba babba. Babu bambanci da gwamnati da mutane, shi 'ya'yan mutane suke zama gwamnati.
70 da wani abu, wasu ta mai da su kasuwa. Kamar Daula Hotel da aka mai da ta faculty na jami'ar Wudil. Ya sai da ita mai da ita kasuwa.
Faculty jami'a Wudil mai da shi kasuwa. Inna lillahi inna raji'un.
Aka lissafa makarantu 70 da wani abu.
Makarantu 70.
Tare da cewa population ƙaruwa yake.
Population na karuwa.
To, kuma makarantu da
Idan kuna ko 1,000 jami'a ɗaya, ya kamata in kuka zama 10,000 jami'a 10, in kuka zama miliyan jami'a 100. Bai yiwuwa population kamar yadda yake kasuwa ne. Yanzu baka isa ba a duk faɗin Kano, duk inda kake ka samu kamar kasuwar Kurmi. Duk inda kake sai ka je wajen, za ka samu wasu abubuwan da yawa. Printer ta kare, muna so mu sa cartridge da sauransu.
Sai mun je cikin Sabon Gari. Duk wahalar da za ka yi. Ya kamata a ce misali wanda yake Janguza zuwa Tal'udu, to yana da kasuwa irin Sabon Gari a daidai ariyarsa da nan zai yi. Can Tudun Wada, Tudun Murtala, Brigade suna da ita. Can Yan Lemo, ina ne, Hotoro, Taron suna da ita. Bai yiwuwa kuna ku 1,000 kasuwa ɗaya, 10,000 kasuwan nan ce, kun zamanto 100,000 kasuwan nan ce, kun zamanto miliyan 10 ita ce dai. Wannan wace irin ma'ana ce? Ba mu imani da tsari ba, mu imani da hankali ba, mu imani da ilimi ba. Shi yasa bayan da za a yi maga daidai. Musiba kam lalle za a ganta, matsaloli za a gansu, cinkoso, rashin nutsuwa, rashin zaman lafiya, jahilci. Ba mu san yaya sakamakon wayannan al'umma da ake haifa birjik gasu nan bila adadin zai kasance ba nan gaba. Abin da ban tsoro sosai, saboda da ci gaban baya tafiya da tarin al'umma din. Mun ɗauka matsatsi da rashin wayewa da kidahumanci da matsin lunguna da matsin kasuwanni da ƙarancin karantu zai takaita iyakacin inda yake da kamar shekara 50, 60 baya, amma sai zamanto tafiya yake tare, ba wani ci gaba. So da haka imani da ilimi shine matakin farko da zai sa mu samu ɗaukaka, mu samu ci gaba. Ba haka ba, mu daina mafarkin samun ci gaba, za mu wahala ne. Kuma shugabanni da suka zo ba za su gyara wannan ba, ba su muhimmantar da shi ba, to lallai za su yi tufka da warwara, za su tafi har abada. Na ranar nake ba mu misali, mutanen America sun ninka mu biyu da yawa. Zai iya yiwuwa da za ka lissafa adadin kiwo da ake a America ya ninka na ƙasanmu gida 10, saboda la'akari da ƙasashen da suke ba nama da abinci. Amma duk faɗin ƙasan nan da girman ƙasan nan da yawan kiwon nan, ba ka taɓa samun rikici ɗaya ba, saniya ta shiga ta cinye gonan mai gona ba. Wannan case a kowane misali fa mu ɗauka fa. Me yasa mu ba za mu sa hankali ba da tunani? Yanzu misali an ce makiyaya kada ku yi kiwo a daji, misali, ba ta da wani waje ba. Me ake nufi? Noma ana so a farfado da shi, shi kuma ba a tanadar masa yadda ya dace ba. Corruption da rashawa sun rusa komai. Za a zo a ce to shikenan, za a ba da rance ga manoma, za a zo a yi rijistan mutane, an ba kamfanoni kwangila, kamfanonin an tura musu kuɗi. Daga ran da aka tura musu kuɗi, insha Allahu zuwa sati za ka ga mutanen da suka tarbiyyantar akan wannan kuɗin suka zo. Ba wanda zai je ga asar a wajen, an tashi an ba wajen, an tafi an ban mutanen. Sannan na sama ya san an yi haka, wai ba shi da lokacin da zai kama kwalar wannan ya ce ku zuba wannan mutane kuɗi. Sannan waye ce wannan tsarin a ƙasa mai corruption zai yi dama? Idan da gaske ake yi, ai kowa yana da account, ai masa training, a ba da account ɗinsa, a duba, a zuba directly. A ci an rasa mutane masu amana ko guda ɗaya? Wallahi akwai su, sai dai son rai ne iri-iri ba zai bari ba a zakulo su a yi amfani da su. So da haka idan muka ce za mu faɗi abubuwa na jahilci da muke ciki wanda ya haifar mana da musiba, jahilci da ma'anarsa mai faɗi, to wallahi ba za mu iya gama da zama yau, kai ba za mu iya gama zaman ba idan mun ce za mu ɗau shekara muna yi akan wannan case. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad.
Lokacin da aka ce shi suna alami ne na musamma, ba shi ne abun ambato ɗin ba.
Na'am.
Sai aka ce ta wani fuskan shi ne min wajahin, ta wata fuskar kuma ba shi ne min wajahin ba. To kamar ya lamarin yake? Ta yadda za mu zo da
Haka ne, karatun jiya kenan kake tambaya. Suna alami ne. Shi yasa zaka ga misali idan wani kira sunan wani sai da ya waigo sai ya zage shi, kaddara sunan sai ya zaga, sai aka zo aka ce wani ya zagi wani, sai ce a'a, sunansa na zaga ba shi ba, bayan za a yadda, saboda sunansa hanya ce zuwa gare shi. Shi ne shi ta wata fuska, ba shi ba ne. Kamar ka ce inuwar Zaid, ita ce Zaid ta wata fuska, domin alami ne na Zaid, ba ma inuwa ba, yi sama da wannan abin da ya shafi sumar Zaid. Idan da za ka kama mutum da ƙarfi kai masa aski, ka yi laifi ko ba ka yi laifi ba? Ka yi laifi.
Ta ne su masa ce ba shi ba za a ce su masa juz'un men, ismun men, alaman men, alami ne da gare shi, suna ne da gare shi. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya san fuskantar zawat kai tsaye ba zai yi ba, sai sanya fuskantar zawat ta wasa da sunaye. Da wannan sunayen ne ake riƙon mutane, da wannan sunayen ne ake ba su sakamako. Shi yasa za ga sai mutum ya karanta sunayen Ubangiji, sai Ubangiji amsa masa, saboda ya kira shi da sunayensa. Saboda haka shi ne sunayensa ta wannan fuska. Amma da za a ce wayannan sunayen su ne misdaƙinsa, alami ne. Shi yasa su suna zama fararru ne da faruwar wayanda suke ambatansu. Lafazi na fararre ne, ma'anar da take ƙwaƙwalwa ta fararre ne, ba su ne Allah ba, da su ne kuma na ambaci Ubangiji. Amma abin da suke nufi shine suna son su kira wannan wanda ake ambato da wannan sunaye. Don haka da na ce ya Allahu, ya Allahu, bayan da wani ce ka ga wani yana aikin banza yana kiran sunan Allahu, kira Allahu, sai mu ce ya za ka kira Allahu? Mustahili ne, sai dai ka kira sunansa da Allahu, amma shi ba zai ba. Zawat ba sa iya halarta, mustahili ne, ba za su iya halartowa zuwa gare mu ba, amma da alamomin da aka sanya su za mu yi kai zuwa gare su. Ban sani ba ko ya zama ya bayyana. Da sunaye sun zama su ne ainul musamma, yau da adadin sunayen Ubangiji adadin Ubangiji ya zama ta'addid ba iyaka.
Ganin ilimi kamar shi fikihu da addini yake magana wani waje, kuma man arada Allahu bihi khairan fa yufaqihu fi din. Shi menene bambancinsa da ilimi a wannan kalbi da kuma haka?
Man arada Allahu bihi khairan faqahu fi din. Ma'ana wanda Allah ya nufe shi da alheri sai sanar da shi ilimin addini. Fikihu a nan ba yana nufin ilimin da ake cewa fikihu ba a yau. Liyatafaqahu fi din ba shine fikihu a yau ba. Hasali ma fikihul akbar shine ma'rifatullah. Ilimi ne na kalam, ilimi ne na wujud. In ka ga dama ka kira shi ilmul aqida, ilmul tauhid, ilmul irfan, ilmul ma'rifa, ilmul falsafa. Wayannan ulum da suke bayani kan fikihul akbar hasali ma su ne manya. Fikihul akbar, akwai fikihul askar, shine wanda zai koyar da kai arwala, sallah, zakka, humsi, tsarki da sauransu. Fakahu fiddin, ya sanar da shi addini da ma'anarsa mai faɗi. Saboda addini duk wani motsin rayuwar mu addini, duk wata rayuwar mu addini ne. Addini shine wannan dai akidodi da fikirori da muke kudurcewa game da mahaliccin samuwa da kuma halitta baki ɗaya, da kuma ayyukan da suke ɓuɓɓugowa da ƙarshen ta ƙarƙashin wannan fikirori da akidodi da sauransu. To idan mutum ya san addininsa ya kuɓuta. Sauran ilimomi wa'annan riba kafa ne, saboda ilimin addini shi yana baka lahira da duniya. Sauran ilimomi na'am za su baka duniya, amma za su baka lahira su ma indirect, ba a kore za su baka lahira. Idan kai kyakkyawan niyya a ciki za su baka lahira babba. Sannan duk wani motsi idan muka fassara shi muka ɗora shi kan sikelin addini. Sannan kuma kada mu nisa da cewa mafi kololo addini su ne kyawun halaye. Malla khalaqa la dina la, wanda ba shi kyawun halaye ba shi da addini. To a nan zai nuna mana cewa kenan mafi kololo alheri shine mutum ya zamanto ya san akhlaq din addini ya kuma yi aiki da su. Saboda mun sani cewa faqahu yani allamahu, sai sanar da shi, ma'ana fahamahu. A cikin shi dimnan akwai aiki, saboda in ba aiki ba shi da ma'ana. Musulunci shari'a ba ta yi ta'arifin fiqh da ilimi ba da ma'ana an cire masa aiki ba shi da ma'ana in ba aiki. Insha Allah, Allah ya samu dace. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin wa ala Muhammad wa ali Muhammad.